Wajhain. Manzo Allah yake cewa mutane mafi sharri a wajen Allah ran tashin kiyama shine mutumin da yake da fuska biyu. Wallazi shine wadda yati haula'i biwajhin wa haula'i biwajhin. Manzo Allah ya ce in kana so ka samu mafi sharrin mutane, mafi sharrin mutane shine fuska biyu. Ya zo wannan da fuska ɗaya daban ba, ya gama da shi. Zai je wannan da wata fuska daban. Zai bar wajen ka, kai ba za ka yi tsammani yana magana da wannan ba fa. Sai ya zo wannan da fuska kamar bai da alaka da wannan. Kun gane wannan? Sai ya ɗauki magana ka, ya zo wannan da fuskar da kamar bai da alaka da wannan, kamar kai yake so. Manzo Allah ya ce wannan mutanen, in kana neman mutane mafi sharri a ranar kiyama, idan ka samu wannan ka tsaya. A wata ruwaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man kana zalisanain, duk mutumin da yake da harshe biyu cikin mutane, yana da magana da wannan harshe daban, yana da magana da wannan da harshe daban. Annabi ya ce ja'ala Allahu lahu yawmal qiyamati lisanaini min nar. Ran tashin kiyama Allah zai masa harshina guda biyu na wutar jahannama. Idan ka tashi kiyama kaga mutum ya ciro harshen sa guda biyu waje, harshen shi yayi baki biyu, wutar jahannama ke ci a ƙasa, wutar jahannama ke ci a ƙasa. Kada ka tambayi kowa filin kiyama, kada ka nemi malamai su baka fatawa. Kawai ka tuna cewa yana magana da harshe biyu ne, ya gaya wannan magana daban, ya ɗauki magana ya zo ya gaya wannan wata.